Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. Wannan shine zuwanka na farko, ka danna mata subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
Dr. Irbad Ibrahim ya yi min bayani akan buƙatar da ke akwai na zamanta tsarin shari'a ɗin ba ga ƙasar Ghana kaɗai ba, har ita kanta Amurkan.
A can Amurka har wa yau ita da kanta tana abin da ake kira criminal justice reform, domin su kuma nasu matsalan da suke fuskanta shine idan bakin fata ya aikata laifi, za ka ga alkali ko alkaliya na saurin ba mai shi yawan shekaru, mai shi je kwanta gidan jari. Sannan mai shi kuma fari ne, za ka ga kaman jan kunnen bai da ƙarfi aka, kamar mun ga wanda ya taka wuyan George Floyd har aka kashe, harbe-harben da farare suka yi ma wasu bakake, da kan da dai wasu daga cikin Amurka da kansu suka ga kaman ba zartar da hukunci kan da ya kamata ba. So shi ita Amurkan da kanta tana da nata matsaloli, amma gyara zaman ka ba zagi ba ne. Domin a nan kasan Ghana kuma muna samun labari cewa talakan ya samu magana bai da bangon da zai dafa. Sa'an nan kuma attajiri mai hannu da shuni ya laifi ba jan kunninsa. Sannan za ka ga matsaloli da yawa da ake fuskanta kuma shine batun wayanda suka je gidan yari amma sun fito, fito wanda suka yi kuma za ka yi kaman reform da ya kamata yi da rehabilitation a gidan yari ba yi ba. So ana kiransu ex-convicts. Domin shi ya fito kaga kaman iyalansa sun kisa, community mujtama'i kuma ya kisa, shi ya fada hannun miyagun mutane.
Dr. Irbad ya yi ƙarin haske cewa rashin duban maganar wasu jinsin masu laifi ko waɗanda aka yi wa laifi da adalci na sa su kasance kumshi da hukuma da ma al'umma gabaki ɗaya.
Ba kowane laifi kuma ya kamata alkali ya kai mutum sarka ba. Akwai community service, noma ne, shara ne da wani abu aka kan da yi jama'an da suka yi yawa a prison centers Ghana nan za a yi ƙoƙari a rage. Domin ka duba Nsawam da sauran other prison centers, an gina su da wani cewa sun karɓi mutane wani adadi, amma yanzu an dara an linka ma wannan, shi ka ga ga curuta, ga rashin walwala da sauransu. Shi ka ga mai shi ya fito ma ya yi hushi da society, domin an maida kai shi kotu da kai shi sarka jan kunne ne, ba wani dama ne ya yi ya sake zama mutumin kirki ba.
Malam Isa Mai Rago jami'i ne mai fashin baki, ya kuwa nuna amannansa da wannan niyya ta Amurka da ƙasar Ghana.
Wannan zai taimaka ma ƙasar Ghana wurin inganta yanayi na tsaro da kuma daƙile yunkurin ɓata gari na 'yan ta'adda da masu fashi da makami wurin ci gaba da gudanar da harkokinsu, ta yanda zai tabarbarar da lamuran tsaro a ƙasar Ghana. Kasar Ghana za ta ci amfanin wannan taimakon domin zamanantar da tsari na shari'a wurin inganta harkokin shari'a da kuma ganin cewa an tabbatar da adalci da inganta mulkin demokradiyya a cikin ƙasar Ghana.
Radwan Allah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.